Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda jin faɗuwar ya saka Anti Batula ta rugo da gudu ta ɗauki wayar. Jin har yanzu ana magana a wayar ba tare da an yanke ba. Sai dai bata gama jin maganar ba ta yanki jiki ta bi jerin Zainab da take ƙasa. Babu alamun numfashi. Masu aikin gidan suka shego da gudu jin ƙarar faɗuwar Batula da ta bugu da center table da yake a tsakiyar falon, wanda sai da ya fashe. Hankalinsu ya tashi ƙwarai ganin babu wacce take motsi a cikinsu. Da gudu suka ruga kicin suka ɗauko ruwa ba tare da ɓata lokaci ba suka watsa musu. Batula ce ta saki nannauyar ajiyar zuciya ta miƙe za ta ruga, tana kiran sunan Momi. Cikin tsananin tashin hankali da firgici ji take kamar numfashinta zai ɗauke. Zainab kuwa duk yawan ruwan da ake watsa mata ko ɗan yatsanta bata motsa ba. Ganin haka aka kwashe ta zuwa asibiti cikin tsananin tashin hankali. Da taimakon Allah likitoci da suka duƙufa a kanta suka yi nasarar janyo numfashinta da ke barazanar ɗaukewa. Ta saki ajiyar zuciya tare da ƙwala ƙarar da ya firgita su, ta ce wayyo Allah na, na shiga uku. Daddy, Mommy, da gaske kun mutu kun bar ni? In kuwa haka ne ba zan yarda na ƙara numfashi ɗaya a cikin duniyar nan ba. Mutuwa zan yi, sam ba na buƙatar kasancewa a cikin duniya bayan babu ku. Ba ni da komai sai mugun halina da baƙin cikin rayuwa. Haba baiwar Allah, ki zama mai imani da haƙuri da ƙaddara yayin da ta same ki. Mutuwa fa dole ne saboda mu kanmu abin da muke jira kenan. A halin yanzu addu'a kawai za ki yi musu domin iya abin da za ki yi musu kenan wanda zai kai lada kabarinsu. Shaƙe likitan ta yi sosai yayin da idanunta suka firfito cikin tsananin kuka tana numfashi da ƙyar ta ce, "Mai kake nufi? Nufin ka kar na yi kuka na rashin iyayena waɗanda suka bani gata na rayu da su cikin farin ciki? Nufin ka kar na yi kukan baƙin cikin mahaifiyata ta mutu ba tare da ta tuba ga Allah ba? Domin haƙiƙa kin yi zalunci Momi, Allah ya yafe miki kurakuranki." Ta ƙarashe maganar da canza ta daga tambaya zuwa addu'a. Jikin likitan ya yi sanyi lokacin da ta duƙa ƙasa ta saki kuka sosai mai haɗe da shashsheƙa. Tana jin kamar ta buɗe ido ta ga ta bi iyayenta duniyar matattu. Domin rayuwarta za ta fi samun maslaha fiye da rayuwa a cikin duniya. Oh ya Allah, girman jarrabawar da ka ɗora mini sun yi mini nauyi. Zuciyata ba za ta iya ɗauka ba, ina tunanin in dan Allah ki yi shiru kar ki yi saɓo. Tabbas Allah yana son ki, godiya za ki yi da har ya san da ke a cikin duniyar. Ya jarabce ki. Mai yiwuwa akwai zunubin da kike aikatawa wanda yake son ki gyara kafin mutuwarki. Shi ya sa ya jarabce ki don ki duba ayyukanki ki gyara. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki mai rahama yana jarabtar bayinsa in har sun yi imani don ya gwada imaninsu. Likitan yake faɗi cikin tsananin tausayin halin da take ciki. Momi, ban taɓa rayuwa babu ku ba, ban taɓa sawa a cikin rayuwata za ku mutu ku bar ni ba. Don Allah ku dawo. In mafarki nake yi na farka domin zuciyata gab take da bugawa. Sai kuma ta canza magana tana buga kanta da bango ta ci gaba da cewa wayyo Allah na. Wa zan runguma na yi kuka ya share mini hawaye? Ba ni da kowa, mijina ya sake ni, ba ni da yaron da zan runguma na ji sanyi. Don haka gara na mutu na huta domin ban ga amfanin rayuwata a cikin duniyar da ba ta da muradina ba. Da likitocin suka fahimci Zainab ba ta a cikin hayyacinta sai suka yi mata allurar da za ta saka ta bacci. Sai dai duk ƙarfin allurar ya ƙi tasiri a kanta. Kuka take sosai tana faɗin maganganu marasa kan gado, wanda duk mai hankali ba zai so ya ji tana faɗi ba. Daga ƙarshe kan dole suka ƙara mata wata allurar cikin tsananin tausayinta, domin mutuwar ta zo mata ba zata ba tare da ta taɓa ko mafarkin za ta iya rasa su a wannan lokacin da take tsananin buƙatar su ba. A lokacin da aka ɗauko gawar sai hankali ya ƙara tashi domin sun yi babu kyan gani. Duk yadda ka so kar kai kuka in har aka kalle su sai ka yi kuka. Saboda mutum zai gane shi ɗin ba komai ba ne face ƙasƙantacce mara gata da galihu. Wanda in Allah ya so yanzu zai koma wani yanayi mara daɗin kallo da ƙyama.
Ga dai su Momi da ake da burin duniya aka ɗauke ta wata aba mai matsayi da ɗaukaka, wacce take ganin babu wanda ya isa a cikinta sama da ita. Yau ga ta yashi a tsakar ɗaki kwance, ba za ta iya aikata ma kanta komai ba. Duk faɗin duniyar da take ji da ita, ita take ganin kamar Allah ya aiko ta cikin duniyar nan don ta ji daɗinta. Ba don ta bauta masa ba har ta biye wa maƙaryata bokaye waɗanda ba za su iya aikata ma kansu komai ba, balle waninsu. Duk mai imani a gurin sai ya zubar musu da hawaye na tausayin halin da suke ciki. Saboda yanayinsu ya canza sosai, babu wanda zai kalle su ya shaida 'yan gayun nan ne masu ji da kansu waɗanda suka maida fita waje tamkar zuwa Abuja ko Kano. Waɗanda suke cin duniyarsu da tsinke suke more ababen more rayuwa ba tare da Allah ya rage musu daɗin duniya ba. Tabbas mutuwa ishara ce a gurin ɗan adam don ya hankalta. Batula ta faɗa cikin kuka tana kallon su Momi da suke kwance babu kyan gani, yayin da hawaye suke kwaranya a fuskarta. Ta daina ihu da zambarwar da take yi sai kuka sosai, gabaki ɗaya tsoron duniya ya shige ta matuƙa. Har ta ji tana son ta gyara halayenta, tana kuma tausayin Momi a irin halin da ta mutu, don babu wanda bai san tana bin bokaye da 'yan tsibbu ba. A lokacin da Zainab ta farka ta ci gaba da kuka, ko da likitan ya matso da nufin ya ƙara mata wata allurar, don har yanzu maganganu take cikin kuka, tana hauka. Ganin ya nufo ta sai ta rarumi ƙarfen da ake ƙara mata ruwa da shi ta ce, na rantse in har ka matso gare ni sai na illata ka. Iya tsawon yaushe za ku ci gaba da yi mana allura? Saboda in har zan buɗe idanuna na ƙara jin iyayena sun mutu, zan ci gaba da kuka ina sambatu har ƙarshen rayuwata. Don haka ku bar ni na je na yi bankwana da iyayena, na yi musu kallon ƙarshe. Maganar da ta faɗa ya ƙara ma likitan tausayinta, ya rintse idanunsa yana jin tsananin tausayinta. Ya ƙara gaskatawa Zainab ba za ta daina kukan rashin iyayenta ba domin ya fahimci irin rayuwar da ta yi da su da kuma irin tarbiyyar da ta samu, sam babu tawakkali a ranta da haƙuri tare da yarda da ƙaddara. Ba tare da ɓata lokaci ba ya rubuta mata sallama suka bar asibiti. Faɗawa ta kan gawar tana kuka sosai ta ce bayan ta ƙanƙame su. Bata damu da jinin da yake ta zuba a saman kan Momi ba. Da gaske Momi kin mutu, ba zan ƙara ganin ki ba daga yau? Kuma baki tuba kin roƙi Dadi ya yafe miki ba? Wayyo Allah Momi, don Allah ki tashi ki tuba ki nemi gafarar Allah. Kar ki yarda a kai ki kabari, ki tashi Momi. Abin da take cewa kenan tana jijjiga gawar Momi, sai kuma ta koma kan Dadi. Ta ci gaba da cewa, Dadi ka tashi don Allah, Momi na ta aikata maka babban zunubi. Ta raba ka da masoyiyarka, don Allah ka yafe mata, ta yi kuskure. Ka yafe mata ko ta samu maslaha ƙasa ta karɓe ta. Ganin irin maganganun da take yi sai Batula ta kama hannunta da nufin ta janye ta tana kuka. Domin abubuwan da take faɗi kamar tana kirari ne tana daɓa ma kanta wuƙa. Kuma in mutum ya mutu ba a son ana faɗin munanan halin da ya aikata. Dadi, ta ce a razana tare da matsawa nesa da shi. Domin ji ta kamar ya motsa ƙafafunsa, sai kuma ta razana. Ta ƙara matsawa kamar za ta gudu. Ko mai ta tuna sai ta dawo ta faɗa jikin shi. Da gaske motsi na ji kana yi Dadi, baka mutu ba? In haka ne don Allah ka tashi, kar ka ƙara tafiya ka bar ni. Lamarin sai ya fara ba wa wasu daga cikin mutanen tsoro, wasu kuma suna kuka sosai. Su ma tausayin halin da take ciki don gani suke zafin mutuwar ya saka ta zare. Duba ga irin sambatun da take yi. Amma kuma da suka lura sai suka ga ƙafar Dadi tana motsi, daga baya kuma sai ya fara son motsa duka jikinsa duk da irin mugun raunin da ya yi. Wayyo Allah, na ce muku Dadi bai mutu ba, don Allah Momi ki fara motsi kamar yadda Dadi ya yi. Ta ce tare da ƙwace jikinta tana matsawa, sai kuma ta ƙara yanke jiki ta faɗi. A lokacin da AM ya shigo shi da yaran bayan ya jibgo musu siyayya. Juwairiya tana cikin ɗakinta bayan ta idar da sallah tana zaune a gaban madubi. Ta yi zugum duk da so take ta gyara jikinta ta yi wanka amma ya ta kasa. Sai tunanin halin da Zainab take ciki take, don har ga Allah bata so rabuwarsu ba. Tunanin me kike yi? Gimbiya sarautar mata. Ta AM ba da kanki a sare. AM ya faɗa yana tusa bakin shi a gefen wuyanta. Wani irin haushin da ta ji da sauri ta janye jikinta. Tana ɗan sakar masa harara ta ƙi magana. Amma fuskar ta a ɗaure ko kallon inda yake ba ta yi ba. Sai ya saki dariya ganin abin da take mishi, ya zauna a gefen gado. Tare da janyo hannunta ta faɗa saman ƙirjin shi. Yana mata wani mugun kallo mai rikita zuciya tare da saukar da wani irin kasala.
Da saka nishaɗi a zuciya ya ce, me na yi kuma? Ko da yake ni a koda yaushe mai laifi ne, amma ki sani laifin da nake miki duk akan na faranta miki ne Juwaira. Wallahi ina mugun son ki, Allah ne kawai ya san haka. Saboda shi ya saka mini son ki da mutuwa. Dan kana so na sai ka wulaƙanta matarka, uwar gidanka, wacce ka san duk zafin kishinka ya saka take aikata haka? Haba, abin ya yi mini ba daɗi. AM bai kamata ka wulaƙanta Zainab ba domin tana matuƙar son ka. Na san Allah ya jarabce ni da son ka tun kafin ka so ni. Amma na kuma gane tana son ka sosai, matsalar ta ɗaya irin rayuwar da ta tashi a cikinta ya hana ta kula da kai da kuma rabon za mu haɗu. Zuciyata ta yi rauni sosai da ka sake ta kuma a kan yaranka. Bayan ka san Zainab ta samu matsala ne a kan don ta burge ka. Ya dakatar da ita ba tare da ya kalle ta ba, ya ƙara janyo ta jikin shi a karo na biyu. Ba tare da ya ce mata komai ba suka ɗauki tsawon lokaci a haka. Yana mai da numfashi. Na so Zainab sosai, ke ma shaida ce, amma sam ba ta da mutunci. Kullum burinta ta ƙuntata mini. Allah ya gani ban dawo da ke cikin gidan nan ba don na rabu da ita, domin kamar yadda kike da gurbi mafi girma a cikin zuciyata haka ita ma. Kar fa ki manta ita ce mace ta farko da na ji na fara so a cikin matan duniya. Amma sai ta ringa amfani da damarta tana cutar da ni. Sam bata ɗauke ni a bakin komai ba. Ya ce tare da juyo da ita saɓanin da da ya rungume ta ta baya. Na san da hakan. Allah muna masa laifi ya yafe mana balle mutum. Zainab abin tausayi ce kuma rashin ɗa babu daɗi. To, na ji Malama Ustaziya. Ya faɗa yana ɗan jan jikin shi daga gare ta, ni fa ban da lokacin da zaki takura ni da maganarta. Kuma ba wannan ya dawo da ni ba. Yanzu yunwa nake ji, ki kawo min abinci, kuma ina gaya miki akwai labari. An jima zan baki labari mai daɗi. Ya ƙarashe maganar da sauri tare da ɗauke hannun shi daga ƙirjinta. Jin yaran sun shigo. Gaskiya na ƙi wayon, ban yarda da wata magana da za a ije sai dare ba. Saboda wayo za a yi mini. Kuma gaskiya magana da nake maka na Zainab, don Allah ka dawo da ita. Wani kallo ya watsa mata mai kama da harara ya ce, na gaya miki abinci nake son ci, kin tsaya kina hora ni. Akan wata can wadda ta tsane ki da yaranki. Ban ga dalilin da zai saka ki damu da ita ba. Kuma gaskiya zan kai wa momi yaran nan hutu. Dan na lura takura mini za su yi. Ko mu kai ma mama su. Dariya ta yi sosai jin abin da ya ce, ta yi masa gwalo kawai ta fice daga ɗakin. Zuwa can ta dawo da tiran abinci ta zauna a gefen shi. Bayan sun ci abinci ta mayar da kwanon sannan AM ya kai yaran da suka yi bacci ɗakinsu. Ya musu addu'a ya ja musu ƙofa ya dawo tana kwance. Idanunta a rufe amma ba bacci take yi ba. Iska ya hura mata a fuskarta. Sai ta yi murmushi ta buɗe idanunta tare da ɗora su a kanta. Juwaira, ina mugun son ki. Ina fatan Allah ya ɗauki rayuwata kafin ke. Wallahi Allah kawai zai iya bayyana son da nake miki. Wanda na fahimci kyawawan halayenki ya saka na kamu da son ki. Nake kuma miki son mutuwa. Ya faɗa da murya kamar zai mata kuka yana mata wasu irin abubuwa. Yayin da kunyar hakan ya saka ta ƙara rufe idanunta. Kasancewar akwai hasken ƙwai sosai a cikin ɗakin. Don Allah ka dawo da Zainab. Kuma ka kau da idanunka akan abin da za ta yi wa yaran. Dama an ce ka so naka duniya ta tsane shi, kuma ka ƙi naka sai duniya ta so su. Ta ce a ƙasan maƙoshi bayan ta saiti kunnensa. Na ji, amma kar ki ƙara mini wannan maganar. Don ban taɓa ganin matar da an saki kishiyarta take damuwa ba. Sanin mata da baƙin kishi da son kai, don Allah ki ƙyale ni na samar wasu Binafa ƙanne. Ya ce tare da miƙewa ya kashe wutar ɗakin don ya fuskanci hasken ya hana ta sakewa da shi. Sai ya canza mara haske ya koma kusa da ita. Ni zuciyata ta bambanta da na sauran matan. Ba ni da nufin na cutar da kowa. Ko da nan gaba za ka ƙara aure zan damu, amma zan nuna kishina ta irin yadda matan annabinmu suka yi. Sai ya yi dariya sosai jin yadda ta fi maganar zai ƙara aure da zallar kishi. Amma tana faɗin ba za ta yi kishi ba, ko da yake ya san tana da tarin addini za ta yi hakan. To sha kuruminki, daga ke babu wata. Ya ce ya kuma hana ta magana ta hanyar toshe bakinta da ya yi da nasa don ya san sai ta ƙara mishi maganar Zainab wacce yake ganin ba shi da alaƙa da ita.
Sai ya canza musu karatun da yanayin hirar, suka shiga duniyar ma'aurata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.